Mallaka, mallaka, mallaka. Eh, mallaka suna ta tara. Akwai mallaka wanda za ka gani ai ta mallaka wata da watanni, sati da satittika, wata da watanni, shekara da shekaru, amma har yanzu wanda ake mallaka ya ƙi mallakuwa. Eh, to wannan asiri ne wanda in ma wanda ake so a mallaka akwai wani dafa'i jikinsa, akwai wani tsari jikinsa, to sai wannan mallaka ta ebe tsarin nashi, ta aje shi gefe sannan ta ratsa shi. Kamar yadda in mutum zai yi wanka ya cire kayansa, to haka za ta cire duk wani dafa'i da ke jikinsa ta aje shi gefe sannan ta shiga ta ratsa shi kuma ta yi galaba a kansa. Eh, akwai mallaka daban daban da za a ce sai an yi wata, wani sati, wani kwana 9, wani sati ɗaya, wani kwana 3. To wannan asiri na mallaka wanda a yini ɗaya za ka yi ka gama shi, ko in ce a dare ɗaya za ka yi ka gama shi. Eh, kuma wanda in dai ka yi wannan asirin na mallaka, ko waye ko wace ce, sai an yi nasara a kanta, sai dai in ba a yi wannan asirin ba akan yadda ya dace ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida, mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, mutanen Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani zazzafan asiri insha Allahu, wanda wannan iya saƙandaman kaɗai ba ƙaramin gunji ba ne. To bare kuma ga hatimi, ga wannan burje insha Allahu. Wannan hatimi ne mai girma kuma na musamman. Mallaka ce ga wacce take so ta mallaki saurayinta, bazawaranta ko mijinta, ko ga wanda yake so ya mallaki matarsa, bazawararsa ko kuma wata mace daban. Kana so dai a ce ka mallaki mutum sai yadda ka juya shi haka zai, yadda kake so haka zai yi. Ya zama kawai mijinta ce ne kawai sai yadda aka yi haka zai yi. Ko wacce kake so ka mallake ta sai yadda kake so kawai haka za ka yi. Eh, ka zama tsayayye wanda duk hukuncin da ka yanke ba wanda ya isa ya tada shi. To wannan asiri ne na mallaka, ko mace za a iya mallaka, haka zalika namiji ma za a iya mallakarsa. To wannan asiri mai albarka yadda ake yin sa, ana samun farar takarda mai kyau ƙal, sai a zana wannan hatimi a tsakiya, sai a rubuta sunan wanda ake so a mallaka da kuma sunan mahaifiyarsa da sunan mahaifinsa. Ko suna raye ko ba sa raye, a rubuta sunayensu, sai a naɗa layar, sai a ɗaura ta a jikin carbi. To daidai misalin 12 dare za ka so turarenka na zuhurum. Akwai wani turare zuhurum yana da hoton ƙadangare a jikinsa. To wannan turaren za ka siyo sai ka shafa a jikinka, ka shafa a jikin wannan carbi. Yauwa sai ka zauna sai ka yi muftahu al'amar, salatin annabi, istighfari da hailala ɗari ɗari. Sai ka fara lazuminka kamar haka: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana yin wannan lazumi 70,000 ne da 7,777. Washe gari sai a samu zabi guda tara shekararru baƙaƙe a yanka a sadaukar ga mutum tara.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.